Halin yanzu babban abin da ya takura ma 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar shine wani labari da ya fito daga bakin ƙungiyar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma satar ƙasashen dukiya na ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wadda ake ma laƙabi da suna Kwaldef. A yau ne Alhamis nan dai ƙungiyar mai suna Kwaldef ta fitar da wata gagarumar sanarwa na kama wasu maƙudan kuɗaɗe da ta yi a hannun wata matar 'yan siyasa. Haka zalika sun ci gaba da cewa sun kama kuɗaɗen ne a hannun wata matar wani babban ɗan siyasa wanda ya yi suna a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika 'yan kwanakin baya ma sun kama wasu maƙudan kuɗaɗe wanda daga bisani har aka canza tsohon shugaban na ƙungiyar ta Kwaldef, wato mai jagorantar ta. Wanda bayan naɗa sabon shagora na ƙungiyar da shugaban ƙasa ya yi a 'yan kwanaki 2 da suka gabata, a halin yanzu ƙungiyar ta fitar da sanarwa na kama kimanin kuɗaɗe masu tarin yawa wanda yawansu ya kai kimanin miliyan 200 na Faransifa. Haka zalika an ci gaba da bayyana cewa wannan kuɗaɗe a halin yanzu tuni suna cikin asusun ƙungiyar. To sai dai abin da ya ɓata ma 'yan ƙasa rai ba wai kama kuɗin ba. Ta yadda aka kama kuɗin shine babban abin da ya damun 'yan ƙasa, wanda 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun a 'yan kwanakin baya suka yi ta tsoma baki akan cewa duk ɓarawon da aka kama da dukiyar ƙasa ko kuma da sa hannun shi, to a bayyana ma duniya a san wane ne shi. Suka ce ba su ga amfanin da za a ringa ruwa ma ɓarawo asiri ba wanda ya niyya kunyata ƙasa, haka zalika ba shi da aiki sai satar dukiyar ƙasa. Suka ce idan ma har da gaske kenan an kama ɓarawon wai. Sai kuma dalili na biyu wanda 'yan ƙasa suke gani, to a cikin biyu dai za a samu ɗaya, ko ba su kama kuɗin ba ko kuma dai suna ruwa ma ɓarawon asiri ne domin shi ɓarawon da ya satar ana so a amshi wani abu daga wajen shi, ko kuma ya yi wani abu domin a ruwa mai asiri. In ba haka ba, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar da kuma dokokin ƙasa sun yi umarni akan cewa duk wani ɓarawon da aka kama to a bayyana ma duniya shi, haka zalika 'yan ƙasa su san wane ne musu sata. Kowa dai ya sani a 'yan kwanakin baya ma an yi ta tada hazo a cikin kafofin yada labarai, wanda musamman ma matasa masu tafiyar da harka ta gwagwarmaya na ƙasa suke kan cewa su samsam ba su fahimci dalilin da ya sanya ake ɓoyewa ba, sai dai a fitar da sanarwa wai akan cewa an kama. Wanda tuntuni ƙungiyar ta yi martani akan cewa ko ɗaya ita ba ta fatan ta ga ɗan Nijar wani daga cikin shugabanni ko kuma wasu jagorori sun shahwa mai kashin kaji ko kuma sun ɓata sunan sha'idan 'yan ƙasa ba. Wannan yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya suka daina bayyana wasu abubuwan da suka amso daga wajen wasu barayi wanda suka saci dukiyar ƙasa. Kuma an yi ma ƙungiyar ta Kwaldef lakabi da suna ba sani ba sabo, wato kowane ne kai idan har ana zargin ka za a iya binciken ka, haka zalika kuma za a iya tuhuman ka. Wanda shugaban ƙasa ne ya ba ƙungiyar cikin iko akan binciken duk wani wanda ake zargi, musamman ma akan wanda suka riƙe mukamai na kuɗi ko kuma na wasu muhimman abubuwa a tsohuwar gwamnati. Haka zalika dai sun ci gaba da cewa samsam suna zargin wannan ƙungiyar ko da hannunsu akan kuɗaɗen da ake sata, ko kuma kawai suna san kaɗo zuƙi ta malla ne akan batun nasu na kan cewa sun kama wannan kuɗaɗen. Idan ko ba haka ba, to lallai 'yan ƙasa sun kashe kunne akan a zo a ƙyanƙyashe musu aji daga wani ƙwai ne aka huddo wannan kuɗaɗen. Idan ko ba haka ba, ba za su daina zargin ƙungiyar ba da sanya hannunta. Idan ba mance ba, shi kanshi tsohon shugaban ƙungiyar na Kwaldef wanda aka canza 'yan kwanakin da suka gabata, an zarge shi ne da sa hannu dumu-dumu a wata badakalar kuɗi da aka yi. Wanda wasu bincike sun tabbatar da kan cewa shine dalilin da ya sanya shugaban ƙasar da ya tumfiƙe shi daga kan mukamin nashi, wato aka karkata mai hanya. Ko zuwa yanzu dai ana ta raɗe raɗin akan cewa samsam wannan ƙungiyar ba ta tafiyar da aikin ta yadda ya kamata, duk da kuma suna kama wasu kuɗaɗe. Wato kamar lokaci bayan lokaci suna fitar da sanarwa akan abin da suke amsa. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata ma an bayyana wata badakala da aka ringa yi ta kuɗaɗen ƙasa, wato inda lokacin da aka ringa yi rabon gado da dukiyar ƙasa, inda ake yin ta kashi-kashi wasu daga cikin iyalai masu hannu da masu tsawon hannu a cikin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Amma ba za mu yi muku bayani ba, sai dai ku saurari bayani daga bakin shahararren ɗan jaridan nan mai sharhi akan abubuwan da suka shahi ƙasar jamhuriyar Nijar. Ku saurara, Allah Ubangiji ya taimaki ƙasar mu, kuma Allah Ubangiji ya sanya ƙungiyar ta gyara kuskuren da take wajen tafiyar da aikinta.
A yau kai taɓarɓare situation. Jaridar Le Canard en Furie ce ta bankaɗo wata alamar almandahana, wacaka da birkiɗoɗoniyar bayar da kwangiloli waɗanda suka yi ta shashaɓar miliyoyin kuɗaɗe na dolar da suka zarce kima ba kan ƙa'ida ba.
Jaridar ta bugo waɗansu cikakkun hujjoji waɗanda ba su da tantama na cewa wai tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya yi ta kwasar kuɗaɗen ƙasa, ya yi ta rarraba wa dangin shi, 'yan uwa da makusantan shi ta hanyar ba su waɗannan kwangiloli. Jarida ta ce iko naka Allah, mutumin da aka yi ta hihitawa cewa shi tsabtacce ne a cikin watanni 24 da ya yi na jagorancin wannan ƙasa, har ma aka yi ta bayyana wa duniya cewa shi gwarzo ne a gurin yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa. Ta ce yau ashe dai kallon kice ne aka yi wa rogo, aikin banza, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Jarida ta ce yau dai sama da sati ɗaya kenan da wata takarda ɗauke da jerin sunayen mutane 'yan kwangilar waɗanda suka kwashi wannan ganima ta yi ta yawo a saman kafofin yanar gizo, réseaux sociaux, wadda ta ce kawo yanzu babu wani wanda ya ce ubban cewa ƙarya ce ko kuma haka aka yi a saman waɗannan mutanen da abin ya shafa. Ta ce yau illahirin waɗannan 'yan kwangilar 'yan uwa ne mahi kusa da Bazoum suka tattaushi waɗannan kwangilolin daga mutumin da ke tunƙahon cewa shi gwani ne, shi mayaƙi ne na cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta ce ka san kuma a duk hitowar da ya yi tun daga lokacin yaƙin neman zaɓe zuwa lokacin mulkin da ya yi, ya yi ta bayyana cewa ai shi a cikin program kin shi na yaƙi da cin hanci da rashawa ne a cikin ƙasa. Ta ce kuma ma idan kuna tune, a wani lokacin ma da ya kasance gaban manema labarai ya bayyana cewa a cikin jerin mutane 50 waɗanda aka tuhuma da laifin babbakar dukiyar ƙasa, sama da mutane 40 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne, haka ya faɗi a lokacin. Kuma ta ce ya yi hakan ne wai dan ya nuna cewa ba sani ba sabo, hatta da a cikin jam'iyyar shi ba ya ragawa. Ta ce yau ashe dai shine babban maginin cin hanci da rashawar a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya, ba wani na faɗi ba. Jaridar ta faɗi. Ta ce to idan ka dubi takardar ta 'yan kwangilar waɗanda aka ta wallafawa a saman réseaux sociaux, akwai ɗan kwangilar da ya samu kwangila ta miliyan 295 na dolar. Dolar wa, ka je ka lissafa kuɗin nan malam da sefa ka ga me za su baka. Akwai wanda ya samu kwangila ta miliyan 102 na dolar, akwai masu kwangilar miliyan 12 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 8 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 7 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 5 da 'yan kai na dolar. Ta ce kuma dukkaninsu daga 'yan uwan Bazoum sai 'yan uwan matar Bazoum. Ta ce kai dai hada ma waɗansu 'yan Libya da dai sauransu, gasu nan, ba ni na faɗi ba, in ji jaridar. Jaridar Le Courrier ta ce to ai ga wata ɓaramɓaramar nan haka wadda ta wakana duk dai a cikin lokacin mulkin Bazoum. Ta ce dan ce aka yi da sirhen miliyarorin kuɗaɗen sefa. Ta ce a kai ba wannan sabuwar hukuma ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa Kwaldef, wallahi ga aiki gare ki. Ta ce wata danhwara ce ta wakana a cikin wata kwangilar sayan magani, maganin kan feshi, irin da ya maganin nan na gidan gona na kashin kwarin dango da dai makamancinsu a Zandar, kwangila ta miliyarorin kuɗaɗe sefa har ta miliyar 5. Ta ce a cewar waɗansu majiyoyi, mutumin da aka damƙa wa wannan kwangila ga hannu shi ma dai wai wani na kusa da iyalin hambararren shugaban ƙasa ne, wanda ta ce wai maimakon ɗan kwangilar ya kawo maganinnukan da aka buƙace shi na kwangilar a cikin bududuwa, a cikin bududuwan da ya kawo ba magani ba ne ke ciki. Wai ta ce shi mutumin ɗan kwangilar sai ya ciko bududuwan da ruwa da esansi ya kawo ya maika ga hannun magabatan na harkar ayyukan noma. Ta ce kaji mugu. Ta ce wannan ai ya kamata hatta da hukumar Kaima da Onaha a je a bincika, a ƙarfafa bincike, tana yiwuwa ta ce ba mamaki a nan ma a bankaɗo wata ciwaciwar. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce ɗan kwangilar kawo maganin ruwa ya kawo, ruwa, ruwa ya kawo. Kana ta ce sama da kuɗi sefa miliyar 2 tsohon ministan ayyukan noma Alan Bayashi Abba Isa da abokin ciwaciwar shi sun yi maja-maja da su. Ta ce malam ba kunya ba tsoron Allah, ƙasa ta hidda kuɗi ta ba da dan a kawo maganin kishin ƙwari na taimakawa manoma da a cikin ƙasar nan malam. Da ku sai ku waɗannan kuɗaɗen wai duk ku bi su ku gurgure. Ta ce mutane irin su Muhammad Ben Mabruk. Ta ce ɓarawo da yawan na wanda ya ƙaurin suna a cikin hayagagan motocin dakon man fetur sitar na matatan man fetur Soraz. Ta ce yau shi kan shi tsohon ministan ayyukan noman Alan Beji, ka san tun tashin farkon abubuwar juyin mulkin da ya wakana a Nijar ya yi ta zabure-zabure na nuna goyon baya ga a kawo harin sojoji a Nijar. Da sai gashi allura ta tono galma. Ta ce gashi nan hiri-hiri a cikin wannan sha'anin bakacen miliyar 2 na sefa, wato na produit phytosanitaire Sandar. Ta ce kai daga alama haushi tsohon ministan gidan gona Alan Beji yana cikin haɗari na karfa aje sabuwar hukumar nan ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, Kwaldef, ta soma yin karin kumallo da shi. Jarida ta faɗi. Kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.